الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin nasara 'yan misha yau muna 28 ga watan biyu shekara ta 2006. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu kamar yadda muke ba da sanarwa jiya. Abubakar Sadiq daga Thailand, daga birnin Bangkok a ƙasar Thailand, ya aiko mana da gudunmuwa wa marayu ta kuɗi naira miliyan 2. Wanda yake ƙasar Thailand tun daga can ya aiko marayu da gudunmuwa. Bara ma ya aiko. Bayan mun tashi karatu shugaban kwamiti yake tunatar da ni, yake cewa ai bara ma ya turo mana da miliyan 2, sai dai ce miliyan 1 nashi, miliyan 1 mahaifiyarsa, miliyan 1 kuma iyalinsa. Abin nan kai miliyan 1 nashi, 500,000 mahaifiyarsa, 500,000 kuma iyalin shi ko mahaifin shi, iyalinsa. Na'am. Sannan 500,000 ɗin za a ba wa 'yan agaji. Wannan yana nuna muku yadda bayan Allah suke da kishin addini. Allah ka ƙara mana irin wayannan addu'o'in da suke a duniya. Idan ka shiga ƙasashen Turai da Europe, za ka ga bayan Allah da sana'a ko karatu ko aiki ya kai su can, amma ba su manta da addinin su ba. Irin waɗannan muna addu'a Allah ya ƙara tsare mana mutuncin su, ya ƙara tsare mana addinin su.
Amin ya Rabb.
To a yau ma Amina Bala Zakari, Amina Bala Zakari ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ya saka wa Amina Zakari da alkhairi. Allah ya mata albarka, ya wa dukiyar ta albarka. Idan tana da zuriya, Allah ya musu albarka. In babu, Allah ya bata masu albarka. Idan akwai mai gida, Allah ka kara wa mai gida ta albarka. Idan babu, Allah ya bata mai albarka. Daga nan akwai Sarkin Kebbi, haka ne? Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka sakawa mai martaba sarki da alkhairi. Allah ka ƙara rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai Garba Adamu da Isa Ibrahim da Tukur Abdullahi, su ma waɗannan bayan Allah sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000 100. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su da baƙin ciki. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Mu da su duka da mai martaba duka, Allah ya sa mu koma mu aljanna firdaus na tashi alƙiyama.
Amin.
Akwai Abdullahi Adamu da Usman Doraini da Abba Yusuf da Umar Salisu da Asma'u Yahaya sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 250,000. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ka yi zuri'arsu albarka.
Amin.
Allah ka gafarta wa magabatansu.
Amin.
Allah ka buɗa musu ƙofofin arzikinka.
Amin.
Da mu da su, Allah ka sa muna cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin kiyama.
Sallallahu
Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 120,000, su shida. Ya Allah, waɗannan mutane su shida, Allah ka san su su duka. Allah ka kwashe su ka zuba su da wannan.
Amin.
Wasu bayan Allah su tara sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla 90,000. Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikin ka. Masu naira 100 har zuwa 500 har zuwa 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 178,500. Allah ka yi musu albarka, ka duke su albarka. Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikin ka.
Amin.
Mutanen masallaci yau sun aiko da naira 34,650. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, taro da sisi aka haɗa wannan kuɗi, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannatin firdaus ran tashin kiyama.
Sallallahu Amin.
Jumla abin da aka tara na gudunmuwar marayu a yau naira 1,323,150. Naira 1,323,150.
Masha
Da naira 150.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya duke ku albarka.
Amin.
Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ya tsare ku daga kowane sharri. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya wa ƴaƴan ku da za su zama marayu. Ku taimaka wa marayu, ku tausaya musu. Allah madaukakin sarki ya tausaya wa Najeriya.
Amin.
Ya fitar da halin da ciki da ciki.
Amin.
Muna da can an ɗauki waɗannan. Ya Allah, duk wanda suka mutu a cikin wannan haɗari masu imani, Allah ka sa shahada suka yi. Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda kuma aka kama su ake tsare da su, Allah ka sako mana su.
Amin.
Allah ka sako mana su.
Amin.
Su kuma su yi wannan ta'addanci masu shirwa ne, Allah ka shirye da su. In a ilimin ka na gani ka san za su ba kuma a cikin wannan ba. Ya Allah, kana da sama da hanya ne da za ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su gaba ɗaya huta. Akwai Alpha Radio Ghana, duk shekara suna kwabarin wannan tafsiri wanda suke sakawa a ƙasar Ghana da kewaye ana kallo.
A kan mita 104.9, mita 104.9. Ba mu taɓa biyan su kwandala saboda kuma da waɗannan da suke yi ba. Suna yi ne don Allah da kuma yaɗa da'awa da yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Ba za mu manta da taziya ta ɗanmu da shi a garin Gombe. Shi ne Usama Ahmad Musa. Mahaifinsa Ahmad Musa babban malami ne, mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Sannan babban limami ne na masallacin Juma'a. Shi kansa yaro mahaddacin Alƙur'ani ne. Yanzu haka yana karatu a jami'ar Madina, yana aji uku. Ana dab da a kammala a zo a cikin saha ta da'awa, a ci gaba da gwagwarmaya da isar da sako. To kuma sai Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ya Allah, wannan ɗana mu Allah ya gafarta masa, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Kuma su iyaye, musamman shi babban shehu malami Hafiz Ahmad Musa, muna gabatar musu da ta'aziyya daga wannan majalisi na Umar Dan Khattab da yan uwa da dangi baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahama, da su da mu kuma Allah ya ba mu ladan haƙuri. Na'am, akawun na kwamitin marayu shine 0004553753. Zan maimaita: 000455723, Banki Jaiz, Name Genius Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Na'am. Ina muka kwana, ana rama?
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Malamai suka ce duk wanda bai samu shahada ba, a aya ta baya an yi magana kan jihadi.
Na'am.
Inna Allah ishtara min al-mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan aya da Allah ya karanta mana, wacce ita ce aya da muka kwana a jiya.
Na'am.
Aya ce da ta gwada mana falalar shahada.
Na'am.
Falalar jihadi. To wanda bai samu halartar jihadi ba, balle samu shahada. To sai Allah ya ƙirga abubuwa guda tara. Wai da abubuwa guda tara, malamai suka ce idan ka cika su, to kai ma daidai kake da wanda ya je jihadi ya samu shahada. Kai ma ka samu mai ladar jihadi da ladar shahada.
Na'am.
Allah ka samu na cikin masu samu.
Ya rabbal alamin.
Kusa ita shahada darajar ta tana da yawa. Shi shahidi, lokacin da jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce duk laifin da ka taɓa yi na gafarta maka. Zai samu Allah bai da laifi ko ƙwara ɗaya, Allah ya yi. Sannan jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce masa to kai fitinar kabari da azabarsa na ɗauke maka, baka ciki. Zai riga kwanciya a cikin kabarinsa kamar yadda ango yake kwanciya a ɗakin amarya a daren farko.
Allahu akbar.
Hankalinsa a kwance. Sanda jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce masa kai kuma duk firgici na ranar tashin alƙiyama na ɗauke maka wannan ma.
Allahu akbar.
Sanda ake ta firgita, yana cikin filin ana ba shi VIP service.
Sanda jininsa zai daga ƙasa, Allah zai ce a ɗaura masa aure da 'yan mata 70 na aljanna. Ba mata aljanna guda ɗaya ba. 'Yan mata nawa?
70.
70. Kai ka san mata aljanna guda ɗaya kuwa? Mata aljanna ɗaya auro ta, ka san tashin hankali da ke ciki? 70. Babban magana. Yayin da jininsa zai diga a ƙasa, Allah zai ce ‘yan uwansa danginsa guda 40 a musu rangwamen azaba saboda an samu shahidi guda ɗaya a family nasu. Kamar kawun ka ne zama minista, ai kana sa da ka canza sabon hula a wannan shekara. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wasu abubuwa ne wayannan guda tara. Abu na farko sai Allah ya ce at-ta'ibuna, masu tuba. Tuba babbar magana ce a cikin addinin musulunci. Shi yasa za ku ga Alƙur'ani mai girma yana yawan magana akan tuba saboda muhimmancinta. Da za mu zauna ba ma yin zunubi gaba ɗaya, mu zama kamar mala'iku, ba mu zunubi ko kwana ɗaya cikin mu. To da Allah zai share mu gaba ɗaya daga duniya ya kwashe mu, ya kawo waɗanda wata ran za su yi zunubin don su tuba su nufi gafararsa, Allah ya yafe musu saboda sunansa na Al-Ghafuru At-Tawwabu ya ci gaba da tabbatarwa.
Allah.
Domin sunansa ne Al-Ghafuru.
Na'am.
In ba mai laifi ya za a gafara? Sunansa ne At-Tawwabu, mai karɓar tuba. Kenan sai an samu wanda ya aikata laifin ya tuba. Kenan abin da ake buƙata mu lizimci tuba, mu lizimci istighfari. Ita tuba dan ka istighfari shi kadai bai zama tuba ba, bai zama mai tuba ba.
Na'am.
Shi ƙarin neman gafara ne wajen Ubangiji. Ita tuba sai ta cika sharuɗa. Wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Tuba abu na farko shine kayi nadama bisa kuskuren da ka aikata ba. Yanzu zaka samu wani tsohon mazinaci criminal, sanda yake matashi ba su da ba ba, an yi da bazawara, an yi da budurwa, an yi da arniya, an yi da har da mata aure, ba wacce ba su da ita ba. Yanzu kuma an girma ana cewa an tuba, amma duk sanda aka zauna ta ne ce kai mutumin wallahi ka ga da nan sanda muna matasa mun sheƙe aya, ba in shegen da ba ba. Yana ba da labarin cikin dariya da murna da farin ciki. Wannan yayi nadama akan abin da ya aikata a baya? Bai yi nadama ba. Da yayi nadama, kalmar zina idan aka ambata sai ya ji gabansa ya faɗi, saboda ya tuno ya taɓa saba wa Allah, har yanzu bai da garanti Allah ya yafe ko bai yafe ba. Masu da kuwa gane ake nufi da aka taɓa alama fata.
Na'am.
Magabata mutum zai aikata sabo ya shekara guda duk dare sai ya yi wa Allah sujada, ya yi kuka, ya roƙi Allah gafar wannan zunubi ƙwara ɗaya ne. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, wai kuma kwa zunubi ne? Sahabban Annabi ba sa zunubi ne? Ya ce suna yi. Ya ce walakin al iman fi qulubihim ka amsalil jibal. Sai dai duk da kuskuren da suke su zunubi, imani a cikin zukatansu kamar manyan manyan duwatsun da na Makka da take gare su. Wannan imani shi yasa suke ganin zunubi da girma. Mai imani yana ganin zunubinsa kamar wani katon dutse ne da aka daga a saman shi, za su ko dutse ya faɗo kai shi. Zai iya bacci? Ba zai iya ba. Munafiki kuma yana ganin zunubinsa Kamar wani guda ne da yake ɗan yawo a gabansa haka, wanda bai wuce sa hannu ya kaɗe ba, haka yake kallon zunubin shi. Daga sanda zaka saba wa Allah kuma ka ɗauki ba komai ba ne, ba matsala bace, baka ji baƙin ciki ba, baka ji nadama ba, baka ji dana sani ba, to tuba sharadin da bai cika ba. Saboda sharadin shine annadamu alama fat.
alama
Bayan ka yi nadama, abu na biyu, wa niyyatu Allah ya quda ila dhanbi fi ma baqiya da umrihi. Ka kudurta niyya tsakaninka da Allah, wannan zunubin da kai baka ƙara maimaita shi haka ba duniya. Na'am, tana yiwa wata rana har da niyyar taka, shedan ya sake samun rinjaye a kanka, ya sake saka ƙara aikatawa. Amma dai kai sanda kai tuba, tsakaninka da Allah a zuciyarka ka kudurcewa Allah kuma da gaske kake har mutu ba za ka ƙara ba. To ran da talan lafiya ta sake kwasa ka, ka sake aikatawa, Allah sai ci gaba da ƙara ka ƙofar tuba, ce to har yanzu akwai damar ka tuba. Ba wai har yanzu da ma a nan kasan da kace ka tuba kana jira ka sake samun chance ba ne. Shi ake ce tubar Muzuru.
Muzuru.
Muzuru ya ce ya tuba ba zai ƙara cinye kazar mutane ba. Can sai ga wata kaza mai gashi wake-wake za ta wuce, sai ce abda ya mutuwa banda mai wake-wake. Tuba ta koma ruwa ko ta koma ruwa ba? Tuba ta koma ruwa. Abu na uku, bayan ka yi nadama, ka yi baƙin ciki, ka yi niyyar ka ƙara fama, wa ayyatu ruka ma'asiya, wannan laifin da kake aikata kuma ka bashi fi sa'atiha, nan take sanda ke tuba. In ka da mutalabbisan biha, idan da kana cuɗanye da laifin ne sai tuba ta zo maka, eh, giya kake sha sai aka yi wa'azi sai tuba ta zo maka, kace ya Allah na tuba, kar ka ce to amma bari karasa wannan kofi, tuba ba ta ba. Wa ayyatu kan ma'asiyata fi sa'atiha, nan take, in kana mutalabbisan biha. Shi yasa aka samu Kiflu min Bani Isra'il, matashi ne ga wadata, shedan ya masa kutubo ya kama neman mata. Ran da wata mata ta zo zai zina da ita, ya fahimci matar nan a firgice take, an kukkulle ƙofa, an sake labule. Da ya matso kusa ita zai kama ta, sai ga jikinta yana karkarwa. Ƙarshe ce ke ba fa tilasta ke ne ba, ke ke kawo kanki. Ta ce wallahi tun da na zo duniya ba ta bai zina ba, ba abin da ya sa na kawo kaina sai yunwa. Da ma yunwa ta wuce ni kaɗai da sauƙi, ina da yara ƙanana da ko na jure su ba za su iya jure yunwa ba, kai kuma za ka yi kuna ba sai ka yi zina da ni, wannan ne tilasta mu, amma tun da na zo duniya ba taɓa yin zina ba. Sannan magana ka kuku na ko'ina ba a ganin mu ba haka ba ne, Allah yana ganin mu, ƙofar sama ba ta rubuwa. Wannan magana sai Allah ya jefa imani a cikin zuciyar shi. Ya gube tashi ya sa kayansa, ya ce ke ma sa kayanki, ta saka. Ya ce je ki abinki, ta ce ga kuɗaɗen da ka bani, ya ce na baki su kyauta, bari ma in ƙara miki. Ya sake ɗebo su guri ya ƙara mata, ya ce je ki kame mutunci, ni ma wallahi na tuba saboda wannan wa'azin da kika mun, ban ƙara zina har in mutu ba duniya. Mata ta kama hanya tafi. Ashe kwanansa ya ƙare bai sani ba. Cikin daren mala'ika mutuwa ya zara rai. A da idan mutum ya mutu, in dan aljanna ne sai Allah ya turo mala'ika rubuta a ƙofar gidansa, in dan wuta ne sai Allah ya turo mala'ika rubuta a ƙofar gidansa. Da ka mutu sai Allah ya turo mala'iku sai suka rubutu a ƙofar gidansu, ƙofar gidan shi, inna Allaha ghafara li Kifl wa ja'alahu min ahli aljanna. Allah ya gafarta wa Kiflu kuma ya sanya shi cikin yan aljanna. Mutane suke ta mamaki, wannan mutumin da muka sani mai banna, Ashe yayi me? Ya tuba. Wannan tuba ita ta kankare zunubansa ta kai shi aljanna. Dukkan muna masu laifi ne, kowa da laifin da yake aikatawa. Mu kankan da kai mu tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta mana. Duk girman laifi bai hana in ka tuba Allah ya taimaka. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
In ya tuba fa?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
ومن تاب وعمل صالحا.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai musu?
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wayannan ayoyi duk magana suke akan tuba. Ku dubi girman shirka, ku dubi girman kisan kai, ku dubi bala'in da ke cikin zina, wanda Allah ya ce in ka aikata ɗaya daga cikin su ka jefa kanka cikin bala'i da zunubi. Amma duk da haka Allah ya ce sai dai wanda ya tuba. Matuƙar kana da rai, kana da sauran dama tuba. Idan ka aikata wayannan manyan-manyan laifuka ka tuba taubatan nasuha, taubatan khalisa.
Na'am.
To munanan ayyukan da kai ma Allah zai bari ka asara su ba. Allah zai ce a mai da su kyawawa a sa maka a cikin mizaninka na kyawawan ayyuka.
Allahu Allahu akbar.
Ban da Allah zai yi wannan? Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya Allah, idan za ku tuba, ku tuba zuwa ga Allah Wato taubatan nasuha, wato tubar da ba za ka taɓa kuma komawa cikin zunubi ba. Kamar yadda aka matso madara daga hantsar dabba saniya, aka tatso nonon a cikin ƙoƙo, za a iya mai da shi? Ba zai yi ba. Bahaushe ya ce tuba zaren bunu. An san bunu? Idan ka kamo bunu ka zaro shi, za ka yi mai da shi inda ya fito? Ba za ka iya ba. Jariri idan aka haifo shi, gashi ya fito duniya, za a iya mai da shi inda ya fito? To haka ake so in ka fita daga zunubi, kar ka da ka sake komawa. Annabi ne na Allah yake cewa, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji ku, sannan ku tuba zuwa gare shi, zai ba ku ruwan sama mai albarka, sannan zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. In kuna neman ƙarfin siyasa, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin wadata, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na tsarin kiwon lafiya, to duk tuba takan sa Allah ya sauƙaƙe muku wannan. Allah ka gafarta mana. To abu na farko shine tuba. At-ta'ibuna.
Na'am.
Bayan tuba ba sai kuma Allah ce At-ta'ibuna al-abiduna, masu ƙoƙarin ibada, masu ƙoƙarin me?
Abidun.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Yace ya'buduna la yushrikuna bi shay'a.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Abin da ake buƙata shi ne bautar Allah madaukakin sarki, kuma ka kadaita Allah da mai da bautar.
Na'am.
Idan aka ce ibada, suna ne ke tattaro dukkan abin da Allah yake so ya da shi.
Na'am.
Allah yana son mai sallah, ya yi ta zama mai ta zama ibada. Allah yana son mai karatun Qur'ani, ya yarda da shi, ya zama mai ibada. Allah yana son mai annabi salati, ya yarda da shi, ya zama mai ibada. Allah yana so mai gaskiya a cikin kasuwanci, ya yarda da haka, ya zama mai ibada. Allah yana so mu ɗauki alƙawari mu cika, ya zama mai Ya zama ibada.
Ibada.
Allah yana so mai aure mu hayayyafa, ya zama mai Ita ibada suna ne da ya tattaro dukkan wani abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
Ibada. Na'am.
An gane me ake cewa ibada? Ba a sarrafa wannan ga kowa sai ga wa?
Sai ga Allah.
Sai ga Allah madaukakin sarki. Aya ta farko da ta fara ba da umarni a Qur'ani shine kadaita Allah da bauta, bauta wa Allah shi kadai. Shine umarni na farko da zuwa Qur'ani. Shine aya da Allah ya karanta mana yanzu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
الذي خلق لعلكم
Shine umarni na farko da zaka samu a Qur'ani mai girma.
Na'am.
Ya ku da suka yi imani, ku bauta wa Ubangiji ku kada tashi bauta. Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, da wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu takawa. Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Kamar yadda hani na farko da ya zo a Qur'ani mai girma shine hani na farko, shine hani akan shirka.
Na'am.
Qur'ani ya ce fala taj'alu lillahi andada.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Farko, hani na farko da aka fara da shi shine wannan ka sa wa Allah madaukakin sarki kishiya. Ya ku bayan Allah, a wajen bautar Allah ana so mu zama masu himma. Masu me?
Himma.
Himma a wajen bautar Allah. Kada mu zama ragaye. Yanzu wani daban da ya azumin nafila, in dai ba Ramadan ya zo ba, sai dai da Allah ya. Wani da aka ce maka Ramadan ya wuce, shafa'i da wuturi kuma sai dai ba ya haɗu da shi. Ba ma maganar kiyamul laili ake ba. Wani ya fi da zakka, sadaka, sai ya dame. Wani abin da yake ba shi wahala sada zumunta. Duka waɗannan ibada ne, Da kada mu yi wasa da su.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon tsarewa.
Ya arhamar.
Shi ne at-ta'ibuna al-abiduna.
Alhamiduna.
Sai Allah shi kuma alhamiduna, masu godiya. Godiya ga Allah abu ne da yake da girma sosai.
Na'am.
Godiya ga wa? Godiya ga Allah madaukakin sarki. Ita ma ɓangare ne na bauta. Wani abu da zai baku sha'awa, saboda muhimmancin godiya ga Allah, Allah ya buɗe surori wajen guda shida da godiya gare shi.
Na'am.
Sura ta farko, suratul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Da mai sura ta fara alhamdulillah, dukkan godiya da yabo ya tabbata gawa ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Kullu ma siwa la fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba yana cikin alam, Allah ne ubangiji. An raba sura ta biyu, suratul An'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sama ya halicci kasa. Allah bai iko kenan. A da Allah yanzu idan wani mutum ya zo shi gina dan mun san wanda suka gina ba shi ya gina ba ko?
Ƙwarai kuwa.
Duk wani abin da ba kai kai shi ba, ka zo ka ce kai kai shi, sai wani ya zo ya ce ƙarya kake.
Ƙwarai.
Shi wanda yana nan yana jira. To Allah yake shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa. Har yau an gagara samu a duniya, duniyar mutane ko ta aljanu ko ta mala'iku, da wani ya zo ya ce Allah ba kai kai ba ne dai. Ko an samu?
Ba a samu ba.
Kenan wannan ya nuna waye?
Allah ne.
Shi yayi. Da ba shi yayi ba, da wanda yayin ya zo ya ce ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da ya zo ya daga kafada. In ka ce ƙarya nake, yau ka je ka ba da sanarwa a gidan rediyo ka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya. Ina za a kwana? Je ka ba da sanarwa ka ce kai ne ministan Abuja. Wai za ka haɗu da Wike. Wike ne ko Wike? To Allah ya ce shi ne ya halicci sama ya halicci ƙasa. Har yau an rasa wanda zai daga yatsa ya ce ya Allah ba kai ba ne, ni ne. Lalle Allah shi ne Allah. Waje ala zulumati wan nur. Kuma shi ya sanya dufai, sannan ya sanya mai, ya sanya haske. Amma duk da haka wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
ثم الذين كفروا بربهم
Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Duk da haka sai ga kafirai kuma suna ɗauko wasu suna gwama su da Ubangiji.
Na'am.
Akwai wanda ke zama daidai da Allah? Babu shi.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Ana rama sura ta gaba akwai suratul Kahf.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi madha?
أنزل على الكتاب.
Alkitab. Duk sanda Allah ya gode wa kansa kuma sai ya faɗi dalilin gode wa kansa. Yanzu ana gurin me dalilin da yasa Allah ya gode wa kansa nan? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi arsala ala abdihi alkitaba, wanda shi ya saukar wa bawansa da mai da littafi.
Na'am.
Wani littafi? Alqur'ani mai girma. Je mun ce cikin sura alqur'ani mai girma akwai mai, akwai alkitab. Allah ke. Ana raba a suratul Sabai.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Alhamdulillah
الذي له ما في
الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة.
Na'am.
Allahu akbar. Wani abu sai Allah. Wato duk kirari da bai kirkira da Ubangiji.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda lahu ma fi samawati wa fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke nan duniya ƙasa da gaba ɗaya, lahu duk kayan shi, duk mulkinsa ne, mulkan wa khalqan wa abidan.
Na'am.
Duk duniya ba irin wannan mallakar sai Allah, ko?
Ƙwarai ko, babu.
Motar ka kai ka mallake ta, mulkar kana da shida.
A ina.
Kana da matsala har yanzu. Matar ka zaka ce mata ta ce, ni na mallake ta. Na'am. Mu zo kar ka kai ka halice ta?
A ina.
A cikin bai barka ne?
A.
Ba ni barka. Sai sa wata ran kana mata surutu inda ne yawa sai ta ji ba za ta yi daurewa ba. Sakarar banza, sakarar tun tana daurewa can sai shi ne ce ke da fa haƙo nake 32 ganki. Zama aure ya fata nashi. Ya yana zaki ki shi buge gyare shi. Can sai ta fara cewa ba daidai ba.
Fara samun matsala.
Don kana yawan matar ka surutu kai ta fara cewa ba daidai ba, to ka tsaya aure. A kashe kasa ne haka. Wallahi karka da karbarin ka yake. Eh, ba dai ke ba, to sai wa. Shi ne sai shi duk da ta fasa ta ƙone.
Akramaka Allah, sai ta fara cewa ni dai na ce ba dai ni ba.
Sai ce ni dai na ce ba daidai ba. Wato ya rage naka da sai wa. Allah ya gafarta mana.
Ya arhamar rahimin.
Ana raba da akwai suratul Fatir.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Allah ya ce alhamdulillah fatir samawati wal ard. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kago halittar samai kuma ya kago halittar ƙasa. Akwai bambanci da khalaqa samawati wal ard ya halitta sama da ƙasa. Bambanci da fatir samawati ba. Ya ce khalaqa shi ya halitta.
Na'am.
Amma wata kira asalin samfurin ba shi ya fara kullo da sabon samfurin ba. Akwai wanda ya taɓa yin halitta ya gani sai ya kwaikwayi fasahar wancan, shi ma sai yi. Ya yi halitta ko bai halitta ba? To amma fadirin samawati wal ard ba bai taɓa gani a wajen wani ba, ba taɓa yin samfurin ba. Ya gani ya kwaikwaya, shi ya ƙirƙiro samfurin. Shi ne fadirin samawati wal ard. Saboda Allah wa ke wannan. Bayan Allah, ku riƙe Allah. Daga ran da ka gane ka riƙe Allah ya ishe ka, ka gama da kowa a duniya. Wallahi ba mai ƙara buɗe maka ido. Daga ran da ka riƙe wani Allah kuma sai ka mutu da baƙin ciki. Ka riƙe shi shi kadai. Ka dogara da shi shi kadai. Ah. To sai ka dogara da gwamnan jihar ku. Akwai matsala ko babu?
Akwai matsaloli.
Kai ba ma gwamnan jihar ku ba. Sai ka dogara da shugaban ƙasa. Ai yana gaba da gwamna. Ko? To sai ka shiga matsala a ƙasar Rasha. Me zai yi maka? An wuce jurisdiction ne shi. Shi ba sai dai kamun kafa. Ba abin da zai yi. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Sai ka shiga matsala a Amerika. Me zai iya maka? Babu abin da zai iya maka sai dai kamun kafa shi ba. Saboda dan ba jurisdiction ɗinsa ne, bai da power aure. To shi ne bambancin sa da Allah. Amma shi Allah rabbul mashriqi wal magharibi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Shi Allah rabbul mashriqi wal magharibi ne.
Na'am.
Tun daga mahuda rana har mafaɗa rana gaba ɗaya jurisdiction ɗinsa da inda yake da power ne. A ina ne duniya ka je ka shiga matsala bai kawo maka agaji ba? Rabbul mashriqi wal magharibi. Ko gane wane ne Allah? Yasa sai Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. In kana so ka dogara da wani to fattakizu wakila, ga wanda zaka riƙe nan ka dogara da shi ka fita daga cikin matsala. Duk wanda ka dogara da shi akwai sanda bala'i zai same ka a wurin da ba iya ba komai.
Ah, to sai da ka shiga jirgin sama, jirgin sama ya tashi sararin samaniya kafa 77,000, sai ya samu matsala jirgin a sararin samaniya. Mai shugaban ƙasar ku zai iya maka?
Ba abin da zai iya.
Yana da bawa can?
Babu.
Kafa dubu, me zai iya maka? Sai wa?
Sai Allah.
Shi Allah shi ɗin yana da bawa gobe da bawa?
Da isa.
A cikin ba yana da bawa. Annabi Yunus a teku aka wurga shi, kan ya fada teku to kifi ya buɗe baki ya fada cikin bakin kifin, kifin ya haɗe ko ya samu noma ɗaya. Kuma kifin ya sake nutsewa ya koma ƙarƙashin teku ya kwanta. Faɗa mun duk duniya wa sai kai agaji a nan?
Sai Allah.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya kira wanda ya kamata a kira. Me ya faru a lokacin?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Ya abin ya faru in detail? Wa inna Yunus la min al-mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Mu je gaba.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
Don wata bu.
فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da me zai faru? Sai ake kaga.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Sannan
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Sun yi imani.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai ka ja mai detail ma. Yana fada faltaqamahu al-hut. Kifi ya haɗe shi. Kuma kifi ya ƙarƙashin teku ya kwanci abun shi. Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihin. Ba domin Annabi Yusuf kamin wannan incident da ya faru, Yunus, Annabi Yunus kamin wannan incident ya faru, ba domin ya kasance min al-musabbihin cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi badanihi, da Allah ya bashi ya ci gaba da zama cikin cikin kifin na ila yawmi ba'sun, har zuwa ranar tashin alkiyama.
Yawa.
To amma na cikin cikin kifin nan da ba can mai ambaton Allah ne, sai ya dora daga yadda aka kwana. Sai ya fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya shiga da addu'a. Allah ce fastajabna lahu, sai muka ansa mishi, wa najjaynahu min al-ghammi, muka kuma kuɓutar da shi daga bakin cikin da ya shiga ciki. Yace kar ku ɗauka shi kadai ne in ya kira mu cikin yanayi mai tsanani za mu kawo masa agaji. Wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tsayar da duk wanda ya imani da mu, inji Allah madaukakin sarki. Yana addu'a, yana addu'a, mala'iku suka rinka jin murya Annabi Yunus daga ƙarƙashin teku. Sai suka rinka magana da Ubangiji, ya Rab, sautu ma'ruf fi makanin gari, ga wata murya sananniya da ta saba ambaton ka ya Allah, amma yanzu mun ji muryar a wani bakon wuri inda ba nan take ba. Daga wani bakon wuri yanzu muke ji muryar, ba daga inda da muke ji muryar ba. Allah ya ce bawa na ne Yunus, mun ja layi ne dan tsallaka haka, shine muke so mu gwada masa cewa fa shi ma bawa ne. Mala'iku suka ce ya Allah, ba za ka ansa masa ba, ka gafarta masa saboda ayyukan ƙwarai da yake ta yi a baya kamin ya shiga wannan hatsari? Mala'iku na neman shafa'a. Allah ya ce to shikenan, na yafe masa, na gafarta mashi.
Allah.
Kai kifi, eh, ina baka umarni ka taso da ƙarƙashin teku, ka je bakin gaba inda wurin yashi ne mai ɗan danshi danshi, saboda fatar jikinsa ta sassa ne, ka amayar da shi a wurin. Kawai kifi ya ta wurin ya yi ama Annabi Yunus, sai ga Annabi Yunus ya faɗo a wurin. Kuma Allah ya tsira masa da wata itaciya
Yaqtin.
mai kama da kankana. Allah ya ce riƙa shan ruwanta. Cikin gajeren lokaci ya recovery fatarsa, komi da komai ya dawo. Allah ce to dama mun tura ka wa'azi ne, ba mu baka izini ka bar garin ba, ka bar garin shine laifinka, ko ma garin ka ci gaba da yin wa'azi. Daga wuri ya kama hanya. Kun ji rabbul mashriqi Wal maghrib.
wal magharibi.
Daga nan da ka gane wannan sirrin, to sai ka dogara da Alhaji. Mu ɗauka Dangote kawunka ne, ka ce ai mu bamu da matsala, ko BUA, ka ce mu bamu da matsala, ko da Alhaji babba, ko ka dogara da Alarama Ahmad Suleiman, ka ce to mu muna tare da sarkin kira.
An kama kafa wala.
Saboda haka da Allah duk wayannan da na lissafa za su dawo ba a duniya ko akwai da za su mutu? To da suka mutu kuma sai ka je wajen wa? Duk wanda akwai da zai mutu kanka dogara da shi.
Gaskiya.
Wallahi ka kama shiririta. In za ka dogara, Allah sai ce maka wa tawakkal ala
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
In sai ka dogara, ka dogara ga alhayyul ladhi la yamutu, rayayye wanda bai mutuwa. Wane ne rayayye wanda bai mutuwa?
Allah.
Mu ɗauka ka dogara da Janar Buhari, alhayyul ladhi la yamutu ne?
Na.
Yana ina yanzu? Ya koma zuwa ga Ubangiji, Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Mu ɗauka ka dogara da Shehu Shagari, yana ina?
Wanda lahira.
Mu ɗauka ka dogara da Sani Abacha, yana ina? Ko ka dogara ga Yar'adua, yana ina? Kai, in za ka dogara, ka dogara ga alhayyu allazi la yamutu, rayayyen da bai mutuwa, to nan da ka sha har abada yana nan. Wane ne rayayyen da bai mutuwa?
Allah.
To ku dogara ga Allah, ku riƙe Allah.
Na'am.
Ana rama.
Akramaka Allah.
Akwai surorin da kuma su da godiyar Allah suka kare, ba da godiyar Allah aka buɗe su ba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Da gaskiya akwai suratul Isra'i, wa qul alhamdulillahi allazi
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz walada. Kace godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi da ba. To me zai da da? Amfanin da ka tsufa ya taimake ka, in ka mutu mai gurbe ka. To duka guda biyu wanne ne ke samun Allah? Sannan ka bai da buƙatar da me zai da shi? Ana rama.
Akramaka Allah.
Aya ta suratul Zumar.
Na'am.
Wa taral malaikata
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Ta da rama, na baka sata ansar guda biyu, kai kuma sai ka kawo kai kuma guda biyu, sai in ƙara baka wata satar ansar.
Na'am.
Sura ta
قل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Yayi. Bai ta ƙara kato ba, ya ci jarabawa. Kun ji dan ƙara kato zuru yake samu.
Alhamdulillah.
Ya samu 50%. To garo ɗaya.
A wata kuma sata an samu kawo.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wanda 25% da raba aka ba shi ana. Dan yana da 50, yana da 75%. Saboda akwai waɗanda suka raba da leakage. Suka ɗan haska sai hango.
Eh mana.
Ya suna haskawa suka yi. Ba an yi suka ba shi ba. Amma da suka ɗan hasko surar sai browsing sai duka. Yanzu da masu haskawa da aka raba duka sai aka wannan ɗaya.
Suna da ta kare.
Da godiya ga Allah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد إنه كان توابا.
Aka raba ya ce inda ba su riga. Kai ana kalma mu da kara kato.
Amin.
Shi ne ke cin zero. A ta'ibuna abiduna abiduna sai me?
Amin. As-sa'ihuna.
As-sa'ihuna. Asa Ihuna.
Ihuna.
Su ake cewa sa'ihuna? Malamai su yi magana guda huɗu.
Na'am.
Magana guda nawa? Guda huɗu. Wasu malamai suka ce as-sa'ihun su ne as-sa'imun.
Na'am.
Masu Masu yin azumi su ne as-sa'ihuna.
Azumi.
Wasu malamai suka ce as-sa'ihun su ne masu tafiya neman ilimi.
Na'am.
Ɗalibai masu tafiya ne Neman ilimi.
Neman ilimi.
Su ma sun zama mai Su ma sun zama as-sa'ihuna.
As-sa'ihun.
Saboda tafiya da suke yi domin su je su koyo ilimin addini da zai zo ya taimaki wa? Ya taimaki al'umma. Su ba as-sa'ihuna ne.
Na'am.
Wasu suka ce a ba ɗaliban da ke neman ilimin ba ma, da malaman da ke yawo suna karantarwa.
Na'am.
Su ma sun shiga cikin mai?
As-sa'ihun.
Su ma sun shiga cikin as-sa'ihuna. Akwai kauli da huɗu wanda Allah da shi ba za mu sanar da ku da shi daga baya. To me yasa masu azumi? Amma malamai suka ce masu azumi shine mafi rinjaye, saboda an samu wannan fasarar daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace as-sa'ihuna humus sa'imun.
Na'am.
As-sa'ihuna su ne masu me? Shi yasa da Allah ya ce zai ba Annabi mata, ya ce asa rabbuhu in laka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Sai Allah kira su da sa'ihatin. Sa'ihatin masu yawan azumi ne.
Na'am.
Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa, nan take malaika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, dawo da ita. Ba irin Hafsa ake sakewa ba, ta wuce nan. Me yasa? Fa innaha sawwama qawwama. Mai yawan azumi ce, mai yawan mai sallar dare ce. Ko gayi sa'ihatin. Shi yasa aka ce matan manzo Allah masu menene? Masu azumi ne. Malamai suka ce wannan ayar ta duk duniya ba waɗanda suka kai matan Annabi. Da akwai su da an canja su. Don an yi bidilahu azwajan khairan min kunna. Allah ya ce zai canza masa matan da suka fi su, ya kusa Allah ya canza musu. To da akwai da Allah ya canza musu. To shi Allah a ilimin sa ya san sun fi kowace mata alkhairi a duniya, shi yasa bai canza su ba.
Na'am.
Shi yasa suka zauna da Annabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ba ba karatu ya kwashe mu. Na ɗauka za mu yi kai ƙarshen aya.
Na'am.
Aya tana daɗi, tana da saƙonni da yawa.
Na'am.
Kuma ga ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato. Mun gama tambaya 10. Ta 11 za mu tashi? To bari faɗa muku wata magana guda akan ɗan Kala Kato kafin mu tashi. Wato ɗan Kala Kato ta ƙare mashi. Wallahi ta ƙare.
Insha Allah.
Mun gane cewa mun gane zurfin ruwa. Akwai tarko da muka ɗana na ilimi ya fada.
Na'am.
Tarko na me?
Na ilimi.
Na ilimi kuma sai ya fada. Daga nan muka gane shi katon jahili. Duk lokacin da muke tambaya kan ɗan Kala Kato muka haɗa shi da bango, sai ya shiru kamar baya duniya. Ko? Ba zai taɓa yin magana ba, sai nan da kowa da rama ya ja wata aya, ayar an samu kuskure, sai ya bar abin da ake tattaunawa akan abin da aka tambaye shi, sai da jama'a ku ji yadda aka ɓata Qur'ani.
aka
To yanzu da kalma ba da rama ya ja ayar ya ɓata. Wai ya taɓa jan ayar ne a can baya, wata rana ya taɓa bata. Ya tsallake zalika dinul Qayyim. Wanda aka zo aka yi murƙushe kan ɗan Kala Kato ba hujja, sai kar ku manta, ai can baya da ya taɓa karanta ayar ya tsallake zalika dinul Qayyim wajen baki 13. Wajen baƙaƙe 13. Tayyib. Sai baƙaƙe guda biyu suka gano, da ɗan Kala Kato da maha. To ai kafin su yi mana komi ya kamata su fara yi mana godiya da muka gano wancan tsallaken da suka yi. Daga nan sai ya tsallaka bai ce komai ba.
Ƙwarai.
Oh, yanzu wai ai ba a babar ana rama ya kai wurin ba a ji zai maimaita kuskuren ko ba zai maimaita ba, sai aka dakatar da shi. Dan Allah, me alaƙar wannan duk dogon surutun da tambayar da muke mashi?
Babu. Allah.
To bari ku ji tarkon da aka ɗana mashi. Mun yi ɗaya ya shiru, biyu ya shiru, ba abin da zai ce to. Uku ya shiru, huɗu ya shiru. Sai muka ce bari mu gwada wa duniya jahili ne. Mun san za mu daki juji mu ji ƙarar gwazar ma. Da na zo magana kan jinas, sai na ce janas. Sai na faɗe shi da fata. Na san kai na firamare da jinas ka sani, baka san janas ba. Za ka ɗauka kuskure ya kai. Zai ɗauka ba daidai a karanta ba. Na san zai bar duk abin da aka yi. Ya yarda duk hujjojin da aka kawo an kure shi, bai da kowace hujja.
Amma dai jinas an ce Janas.
A cikin tambayar. To bari mu saba masa inda zai gangaro da gudu ya ɗauka, ya zo na gudu ya samu inda zai ɓoye. Sai na ce janas. Duk bayanan da muka yi akan jinatsi ya yi da daidai ne, tarifi ya yi daidai ne, kashe-kashensa daidai ne, misalan da muka bayar to ban da kai mahaukaci duk wannan mu faɗe shi daidai. Sai kan gaban da za mu ce jinas ba daidai ba ne ko mu faɗa, sai ɗauka samu da zai balle. To jama'a ku ji fa, ya maimaita jana sama da sau 50, na ba ƙarya yake yi. Ban maimaita sau 20 ba, balle sama da sau 50. Sai ya ga kuskure. Ba
Ba jana.
Janas ake cewa, janas ake faɗi. Ai gane ta ji ɗan firamare da keke. Yanzu mun gano yayi makarantu shi ɗaya. Ya faɗa ga wata haka ne wata. Farraƙata bai da bani Isra'ila baina da bani jinas naƙis, iya nan ya maka. Ana cewa janas sai hankalin sai ya tashi. Yanzu ya samu inda zai yi magana. Kwana an yi huɗu biyar bai taga ko ne ba, saboda ya san bai da kowace hujja. To amma yanzu wata gida ga kuskuren wasalin larabci an yi, bari ya zo ya kare kare a gane fa har yanzu yana nan bai mutu ba. Kun gane karatu? Ba inda ake cewa janas sai jinas. To kamin ma mai magana, na ga malamai su masa su suka shinkafar uwar Shafi'u. Wasu uwar Shafi'u da aka yi mata sussuka shinkafa, da ta sussuki shinkafa da kwansan da ƙwayar sai suka zama gari. Da aka gama sussuka aka zo shi sai aka rasa me za a sheke. Sussuka shinkafa uwar Shafi'u suka masa.
Suka ce masa, kai saurara, primary level shine ake cewa jinas. Idan ka je advanced level, nan ne za ka gane ana iya cewa jinas, ana iya cewa janas.
Amma dai ni ma gaskiya mastagrabtu laka janas. Mastagrabtu wallahi. Ni wani
Ya faɗa tarko ko faɗa tarko ba? Yanzu mun gano ya karatu shi.
Ban Daban ba.
Kawai dan iskan gari ne. Ashe ba malami ba ne. Ashe dan firamare ne yake ta wahalar da mutane.
Wallahi.
In ka yi sai ka ce mu faɗa maka a wani littafi ne aka rubuta janazi. In ka yi sai ka tambaye mu. To yanzu matsiyaci ba zai ƙara magana nan ba. To kamar ya ka ce jinas ɗin da ka faɗa ba jinas ba ne aure. Sannan ga kalmar da ake kaddarawa, ka kaddara ta a baya dan ka ƙi ka kaddara dan ka yaudari jama'a. Sannan muka faɗa maka wannan jumlar ba a jinas da irinta. Duk ka gagara ansa wannan takarkarin ta ilimi da ke cikin harkar. Ya tabbata ƙarya kake yi kenan. Har yanzu muna bin gabashi sai ka kawo mana aya inda aka ambaci wayannan watanni fi kitabillah. Ba wannan duniyar ake cewa kitabillah ba. Duk wannan challenge da ilimi ya gagara cewa komai akan ko ɗaya. Ni na ɗauka da gama wannan surutun zai ce to kuma da na faɗi kaza kaza, ga wasu ayoyin da na dogara da su da na mara baya hujjata gashi ta tabbata, wai babu. Sai na ce to ka ji fa da rama, ka ji fa da rama, kuma da ba da rama ya taɓa tsallake dinin kai. Allah ya tona wani boko. Dan tatsine dan a ai ba ma zo muku tatsine matukuna. Zan zo in tabbata muku tatsine yanzu wannan ba bai kana gato. Amma yan tatsine ne zan za mu zo sanda za mu zo kai yan tatsine.
Insha Allah.
Amma yanzu mun tabbatar da yan Kala Kato ne yan bazata. Dan ba kuma jahilcinsa ya tabbata. Wai abin da nake mamaki, wai wannan kungurmin jahili wai shi ne ke iya fitowa a rashin kunya. Wai sanar da manyan malamai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin su Dr. Jaro, irin su Imam Abdallah Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wai irin wayannan manyan manyan malaman. Amma tambaya 100 ke gagar ansa ko kwana ɗaya ne dai. To gashi kun ɗana tarko ya faɗa. Mun gano zurfin karatun jahili ne. Kuma ba shi jahili ba ne zai mana magana ta ilimi akan abin da muka ambata. Yau muna faɗa muku result ɗin jarabawa da muka masa ba ta cikin tambaya ba ne. Ta jinas da janas. Ya ci?
Wane mutum?
Ita ma ya faɗi. Me ya samu?
Bai zauna ba ma.
Zero bai kai da kuduwa. Eh, ya kaga da zauna ma ya rubuta. Amana rasuli ba unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Sai Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.